Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sarina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Lahadi, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Fatima Sardauna. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Samir ya shiga wani mall, sosai ya shiga jidarwa kansa kaya masu kyau wanda da alama yau ɗin aka shigo da su ƙasar, don gashi fannin kayan babu kowa, alamar ba a san ma da su ba kenan. Saɓanin da da idan an san da su, to fa manyan guys masu ji da naira sun dinga zuwa don saya, duk da cewa ba kowane guy bane zai iya sayan kayan sakamakon yawan kuɗin kayan. Da kanshi yake tura ɗaya keken, sam bai da niyyar shiga wajen domin 'yan mata ne cike a wajen, amma ganin time ɗinsa na tafiya, hakan ya saka shi tura keken ya shiga ɓangaren da kayan mata suke. Ai kuwa yana shiga gaba ɗaya kallo ya koma kansa, nan fa zuciyar 'yan matan ya shiga dokawa. Daga mai gyara zaman gyalen da da shi gwamma babu, sai masu ƙara gyara tsayuwa, wasu kam don rashin aji har foda suka ɗauko suka fara shafawa, wai don su sami mazauni. Shi kuwa bai ma san suna yi ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Wasu kyawawan abayas da ya hango can ya nufa, ya shiga ɗauka, kafin ya koma ɓangaren roba gowns ya shiga zaɓa. Haka ya ta ɗaukan kaya irin su roba jeans da su t-shirt. Yana cikin zaɓen wata riga ne, wata daga cikin 'yan matan nan ta ƙaraso tana yauƙi, a dole ita jinta take mai kyau da aji. Cikin muryar kisa ta ce, "Hi guy." Bai juyo ba balle ta sa ran zai kalle ta, bare kuma amsawa. Hakan ya sa ta sake narken muryarta da ko daɗin ji babu ta ce, "Ka bari na taya ka zaɓa, ai wannan ba aikinka ba ne." Ta yi maganar da niyyar kai hannunta kan nasa, ai kuwa by mistake hannunta ya gogi nashi. Ransa a matuƙar ɓace ya juyo haɗi da ɗauke koɗaɗɗiyar fuskarta da ta sha allurar bleaching da wani lafiyayyen mari. Cike da ɓacin rai ya soma cewa, "Ke wace kalar jaka ce fes Allah da za ki ƙara wa wani namiji irina shishigi cikin al'amuransa?" Ya ja wani tsaki, haɗi da tura keken kayan ya yi gaba abinsa. Dafa kunci dai tana mai binsa da kallo har ya ɓace. Sauran 'yan matan da ke wajen suka kwashe mata da dariya, domin haushinta suke ji da ta riga su zuwa. Ko kaɗan bata ji zafin marin da ya mata ba, domin ita kan ba laifi ya yi mata, inda zai ce yana son ta, wallahi da ta more. Ransa a matuƙar ɓace ya gama biyan kuɗin, yayin da ma'aikatan wajen suka shiga loda mai kaya cikin seat pack ɗin motar. Ba komai ne ya ɓata mai rai ba, face irin ƙasƙantar da kai da yawan mata ke yi a yanzu, sai su nuna wai su a dole son ka suke. Mace da aka santa da kunya da suturce jiki, amma wai sai ka gansu gantsare gantsare kamar doya, wata da kayan jikinta ma gwamma babu. Haka ya isa gida ransa duk babu daɗi. Ko da ya yi fakin ɗin motar ya fito, securities ɗin da ke shawagi a wajen ya shaida musu shigo masa da kayan da ke motarsa ciki. Ta suka kwashe kayan suka dire mai a falonsa, yayin da shi kuma ya ɗauka ya cikin bedroom ɗinsa da shi. Zaune take akan sofan da ke shimfiɗa a tsakiyar ɗakin, hannunta kuwa ɗan madaidaicin English book ne, da alama koyon Turanci take. Landline ɗin da ke cikin ɗakin ne ya ɗauki kuwa, alamar kira. "Ki zo," shine kawai abin da ta ji ya ce cikin wayar, haɗi da datse kiran. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta zura hijabinta ta fice daga ɗakin. Ba ko ɗigon haske cikin ɗakin, alamu sun nuna ba mutum a ciki. To ko dai yana waje ne, ta faɗa a zuciyarta. Wata zuciyar ce ta ce ki kunna wutan ki duba. Hakan ya sa ta fara lalube don zuwa kunna wutan ɗakin. Gaba ɗayanta ta tafi zuwa kan gadon sakamakon tuntuɓe da ta yi da wani abu. Saurin rantsa idanuwanta ta yi sanda ta ji ta kwance a kan ƙirjinsa. Shi kuma da sauri ya rantsa idanuwansa sakamakon wani abu da ya ji ya tafi cikin jikinsa. Gaba ɗaya ta kasa tashi sakamakon bigewa da ƙafarta ta yi. Hakan ya sa ta saki wani marayan kuka. Cikin jin haushi Samir ya sa hannu ya ture ta da ƙyar. Ya miƙe, ya danna makunnin bedside lamp, sai ga haske ya ɗan wadata a ɗakin. "Uban me kike yi wa kuka?" Ya yi magana yana mai ƙare mata kallo daga inda take a kwancen. Sarina kam ta kasa tashi balle yin magana, sai hawaye da ke bin kuncinta. Ganin haka ya sa shi yin ‘yar ƙaramar tsaki, haɗi da hayewa kan gadonsa ya kwanta, ya kuma sa hannu ya kashe bedside lamp ɗin.
Take kuma duhu ya sake gauraye ɗakin. Ganin haka ya sanya Sarina sakin kuka tana cewa, "Dan Allah ka yi haƙuri, ba zan iya tashi ba ne." Bai ko motsa ba balle ta sa ran zai amsa mata. Hakan ya sa ta ci gaba da kukanta kaɗan kaɗan. Jin shiru ba ta motsi ne ya sanya jawo phone ɗinsa ya haska ta da shi. Kwance take a ƙasa yayin da hannunta ke kan ƙafarta tana baccinta hankali kwance, gaba ɗayanta a takure take waje ɗaya. Talif ya shiga ya sakar ma kansa shower kafin ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa. Sai da ya goge jikinsa tsaf sannan ya sanya three-quarter jeans. A hankali yake takowa har zuwa inda take kwance, hannunsa ya sanya ya ɗaga ta haɗi da nufar hanyar ɗakinta. A kan gadonta ya kwantar da ita, ga mamakinsa sai ya ji ta maƙale hannuwanta a wuyansa yayin da ta sauke wata nauyar ajiyar zuciya. A hankali ya samu ya zare hannunsa daga wuyanta. Yana mai juyawa ya fice daga ɗakin. Ko da ya koma sai ya tsinci kansa da jin haushin abin da ya yi, domin sam bai san me ya kai shi ga ɗaga ta har ya kai ta ɗaki ba. Tsaki ya ja. Rana ba ta ƙarya. Yau ne Samir zai tafi Ingila, don haka gaba ɗaya mutanen gidan suka kasance sukuku. Kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci suna cikin damuwa, domin ba ƙaramar kewar ɗan nasu za su yi ba. Hatta masu aiki yau sun ji babu daɗi a kan tafiyar tasa, duk da kasancewarsa miskili wanda baya magana da kowa sai idan ta kama. Sannan ba kasafai za ka ga dariyarsa ba, sai dai idan yana magana da mahaifinsa ne. Kai ko mahaifan nasa ma wani lokacin yana musu miskilanci. Amma yana da halin girma domin shi mutum ne mai kyauta, in dai yana gari sosai yake jiƙa su da naira, shi yasa suke son sa. Ya yi matuƙar kyau cikin dark ash color suit, yayin da packing shirt ɗin nasa ta zama white. Necktie ɗin kuwa dark ash ne, ita ma sosai ya yi kyau, sai fidda da daɗin ƙamshi yake yi. Tsaye yake a harabar gidan yayin da Mom da Sabira ke gefensa, kowannensa fuska cike da damuwa. Sabira ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Yanzu brother, idan ka tafi sai yaushe za ka kawo mana ziyara?" Ta yi maganar tamkar za ta yi kuka. Murmushin gefen baki ya yi haɗi da cewa, "Duk sanda na samu time." Daidai nan Sarina da Mom ta aika a kira ta ta ƙaraso, ba don komai ba sai don kada Abba ya ramfo su. Cike da girmamawa ta gaida Mom ɗin, duk kuwa da cewa ta gaishe ta ɗazu. Babu yabo babu fallasa Mom ɗin ta amsa mata, sam ita ba ta jin tsanar yarinyar kuma ba ta jin son ta cikin ranta, bata kuma san dalilin hakan ba, amma ta san da kafin auren Samir tana jin tausayinta sosai, sannan ta yi burin inganta rayuwarta, amma yanzu sam ba ta jin hakan, domin Allah Allah ma take lokaci yayi Samir ɗin ya rabu da ita. Muryar Abba ne ta katse mata zancen zucin da take, cike da girmamawa Sarina ta gaida Abba, fuskarsa cike da fara'a ya amsa mata haɗi da tambayar ta ya karatu. Nan take amsa mai da alhamdulillah. Tunda ya mata kallo ɗaya ya ɗauke kai bai sake koda waiwayin inda take ba. Wanda a ɓangaren Sarina ba haka ba ne, domin satar kallonsa take akai-akai, kasancewar ya yi matuƙar kyau cikin kayan, kwarjininsa ya sake fitowa. Ita kan ba za ta iya cewa ga abin da take ji game da tafiyarsa ba. Abba ne ya dubi Mom haɗi da cewa, "Lokaci yana ƙurewa, ya kamata mu tafi ko Sabira? Zo mu tafi, idan ya so shi da ita sai su shiga motarsa." Ba musu Sabira ta shige motar Abba, inda Mom ma ta shiga. Sam Samir bai so hakan ba, amma ya zai yi? Kasancewar direba ne zai kansu, hakan ya sa ta shiga seat back, inda shi ma Samir ɗin ya zauna. A ƙararre ta zauna tana mai sunkuyar da kanta ƙasa. Har suka yi nisa a tafiyar tasu, babu wanda ya ce da ɗan uwansa ƙala, sai ma mai da hankalinsa da ya yi kan jaridar da ke hannunsa, yayin da ita kuwa take wasa da yatsun hannunta. A haka har suka isa airport ɗin. Da sauri direban ya fice a motar, kamar yadda Abba ya gaya mai, da zaran ya kai su, to ya ɗan ba su waje don ƙara yin bankwana da juna. Gaba ɗaya an rasa wanda zai fara fita daga cikinsu. Ta ɓangaren Samir, izza ne kuma da tsantsar isa ya hana shi fita, haɗi da kuma al'adarsa. Ta ɓangaren Sarina kuwa, ta rasa ta yadda za ta fara fita ne, domin mutane cunkusa suke a wajen, kowa yana ta hada-hadansa. Bata hango su Mom ba ta cikin gilas ɗin motar da take leƙawa, don haka in ta fita ina za ta? A hankali ya ɗago kansa daga kallon jaridar da yake, ya maida kallonsa kanta. "Uban me kike jira da ba za ki fita ba?" Ya yi tambayar fuskarsa a haɗe, ba tare da ta ce da shi komai ba ta sa hannu da niyyar buɗewa ta. Ya sa hannunsa ya janyo ta, ai kuwa sai ga ta akan jikinsa tana muzurai. Hannunsa ya sa ya damƙe naman damtsen hannunta, idanuwansa cikin nata ya ce, "Saboda tsabar raini ne yasa in miki magana zaki min banza ki fice ko?" Gaba ɗaya cikin fushi yake magana. Kai ta shiga karkaɗawa alamar a'a, hakan ba ƙaramin bashi haushi yayi ba, wato ba za ta buɗi baki ta mai magana ba don ta raina shi. Hannunta da ke cikin hannunsa ya ƙara matsewa da ƙarfi, wanda hakan ya sa ta runtse idanuwanta da suka cika da ƙwalla, haɗi da sauke wani wahalallen numfashin azaba. Take tsikar jikinsa ya tashi, Sakamakon saukar numfashinta da ya ji a kan fuskarsa, gashi har yanzu tana jikinsa. Cikin zuciyarsa ya ce, "Ya Allah," yana mai ƙure fuskarta da kallo. A hankali ta buɗe daradaran oily eyes ɗinta a kansa, ganin cikin idonsa ya sanya ta saurin lumshe nata idanuwan. Take gashin jikinsa suka mimmiƙe, sakamakon wani sirri da ya hango cikin ƙwayar idanuwanta, wani irin yanayi ya tsinci kansa a ciki mai wuyar fassara. Shashshekar kukan da ta fara ne ya fara dawo da shi hankalinsa daga wata duniyar da yake neman jefa kansa, wanda hakan ba zai masa daɗi ba ko kaɗan kuwa. "Dan Allah ka yi haƙuri ka sake ni, wallahi hannuna zai fita." Ta yi magana tana ɗan kuka-kuka mai kama da shagwaɓa. Ɗan ƙaramin pink lips ɗinta yake kalla, inda yake motsawa. Wani abu da ya ji a jikinsa ne ya saka shi saurin ture ta daga gare shi. Ya fice daga motar, yana rantsa idanuwansa da suka ƙara fito da kalarsu. Hango su Abba da ya ne ya sanya shi yin ƙarfin halin korar duk wani baƙon abu da yake ji a tattare da shi, ya tunkare su. Daidai nan aka fara sanarwa jirgi saura minti 5 ya tashi. Hugging ɗin Abba da Mom ya haɗi da yi musu sallama ya shige cikin jirgin. Sai ɗaga masa hannu suke har ya shige cikin jirgin. Sarina da ke tsaye bakin motar tana hango shi har ya shige, hannunta da ke mata raɗaɗin damƙar da ya mata ta shafa da ɗaya hannun kafin ta nufi wajen da su Abba suke, daga nan suka rankayo zuwa gida. Yanzu kam Sarina da Sabira ne a motar, Abba kuma da Mom su ma suna tasu motar. Suna tafe suna hira har suka iso gida. Tana shiga ɗakin nata idanuwanta suka sauka akan wata farar envelope da ke aje akan bedside cabinet. Da mamaki ɗauke akan fuskarta take kallon takardar haɗi da juya ta. A hankali ta ɓare gum ɗin da ke jikin takardar haɗi da buɗewa. Da sauri ta saki envelope ɗin haɗi da zaro manya-manyan idanuwanta. Envelope ɗin na faɗuwa ƙasa, fararen 'yan dubu-dubu suka zubo a ƙasa. Hannuwanta na rawa ta soma kwashe su ta maida cikin envelope ɗin. Sai a lokacin ta lura da abin da aka rubuta a jikin envelope ɗin. "Ki yi amfani da shi wajen break." Shine abin da ke rubuce a jikin takardar. Wata ajiyar zuciya ta sauke a fili ta ce, "Kenan shi ya ajiye? To yaushe ma ya shigo da har ya ajiye ban sani ba?" Ta tambayi kanta, wanda kuma ta san ba ta da amsar hakan. Cikin durowan kayanta ta buɗe ta ajiye envelope ɗin. Kafin ta wuce toilet, zuciyarta cike da sake-sake kala-kala. Sosai yanzu kam karatun nata yake tafiyan mata, don tana fahimta sosai. Gashi yanzu tana jin abubuwa da yawa a Turanci. Sosai suka sake ɗinkewa da su Nabila, inda Azan ya zamto friend ɗinta na sosai da sosai, domin zama da shi na ƙara ilmantar da ita. Uwa uba Azan mutum ne mai sa nishaɗi. After 6 months, duk wannan tsawon lokacin da aka ɗauka, Samir bai ko yunƙurin leƙowa Najeriya ba. Da zaran Abba ya masa magana, to fa zai ta kawo masa uzuri, ko ya ce ba ya da lokaci, aiki yana mai yawa, da haka Abba ya ƙyale shi ya ga iya gudun ruwansa. Sarina kuwa ta ƙara wayewa da girman abunta, yayin da koyaushe kyawunta sake bayyana yake, sam ba ta fuskantar wata tsana ko tsangwama yanzu daga wajen Mom, sai dai har yanzu in ta samu lokaci takan shiga ta yi aikace-aikace a part ɗin Mom ɗin, yayin da kyautar dillaliya da kanta take zuwa ta amshi albashin Sarina, domin har yanzu Mom bata daina biyan ta albashi ba, domin har yanzu a matsayin 'yar aiki take kallon Sarina. Dubai. Zaune take akan ɗaya daga cikin haɗaɗɗun kujerun da suka kewaye tsakiyar haɗaɗɗen falon nata da ya sha kayan more rayuwa, aka kuma kashe dukiya sosai a cikinsa. Ta sha ado cikin maroon Arabian gown, sosai ta yi kyau abinta. Abunka da farar fata, a hankali take ɗaukan yankakken apple ɗin da ke gabanta tana sawa a baki. Suhail da ke zaune gefenta, wanda shi ya yanka mata apple ɗin da take ci, ya ɗago kansa da ke duƙe ya dube ta, haɗi da cewa, "Please Ammi, wata alfarma nake son ki yi min idan zan samu." Yayi maganar yana marairaice fuska. Murmushi ta haɗi da cewa, "Wace alfarma ce wadda Habibina zai nema na kasa yi mata ita? Na kasa yi masa ita, kuma ina da daman yin haka, don haka faɗa min ita mu ji." Cike da farin ciki Suhail ya gyara zama haɗi da cewa, "Dama Ammi, akan magana ta ta tafiya Najeriya ne. Wallahi Ammi, ina so na je gurin Granny kum." Bata bar shi ya ƙarasa maganarsa ba, sakamakon ɗaga mai hannu da ta yi cikin faɗa ta soma cewa, "Ya isa haka Suhail, ba na son jin wani abu daga wannan. Wai sau nawa zan ce da kai ka daina min maganar zuwanka Najeriya? To ka sani, in dai maganar zuwanka Najeriya shine alfarmar da kake roƙa a wajena, to fa lallai ba zan maka shi ba. Ka san da wannan." Tana kaiwa nan ta tashi ta wuce sama ta bar shi a gun zaune. Har sai da ta ɓace wa ganinsa kafin ya ɗauke kansa daga kallonta, wani gauran numfashi ya sauke. Haƙiƙa ya taɓo ma amminsa wani mikin da ya kwanta. Yanzu shi kenan ta tasa kanta kenan da damuwa. Ta wani ɓangaren kuma bai ga aibin barinsa ya je Najeriya ba, domin ƙasar mahaifinsa ce, kuma nan ne tushensu. Amma ya san abu ne mai wahala zuwan nasa Najeriya.
Kuma ya san idan ya ce zai bi Abba ma idan za shi, Ami ba za ta amince ba. Miƙewa ya nufi stairs ɗin don zuwa ya lallashi mahaifiyar tasa. Don yanzu ya san ba wani abu ba ne ta sa kanta a damuwa. Ai kuwa yana shiga ya same ta zaune a kan gado, riƙe da wani hoto tana sa shi a ƙirjinta tana hawaye. Da sauri ya ƙarasa gare ta haɗi da zube gwiwoyinsa a kan tiles ɗin da ke malale cikin ɗakin. Idanuwansa tab da ƙwalla, muryarsa na rawa ya kama hannunta haɗi da cewa, "Ki yi haƙuri Amina, ki yafe min, ki yafe min Amina, wallahi ba zan ƙara ba, ba zan ƙara tuno abin da zai sanya ki damuwa ba, ki yafe min." Kuka ne ya ci ƙarfinsa, take ya ɗaura kansa a kan cinyarta ya fashe mata da kuka. Tsananin tausayi ɗan nata ne ya kama ta, hawayenta ta shiga sharewa, haɗi da ɗaura hannuwanta a kan sumar kansa. Cikin taushin murya ta ce da shi, "Ka yi haƙuri Habibi, ba na hana ka zuwa gurin danginka ba ne saboda wani abu, a'a, na hana ka saboda ina jin tsoron rasa ka kamar yadda na rasa Fatima na. Ka yi haƙuri, wata rana zan bar ka ka je, insha Allahu. Akwai lokaci, ka ji my son?" Ta ƙarasa maganar cikin sigar lallashi. Kansa ya ɗago yana mai share hawayensa. "Na gode Amina ta kaina, bari na je na haɗo miki coffee ɗinki mai daɗin gaske, irin haɗin da ban taɓa yi miki ba." Ya yi maganar fuskarsa cike da murmushi. Ita ma murmushin ta yaɗi da cewa, "To Habibina, ina jira." Hannunta ya kamo suka dawo falo, yayin da yana haɗa mata kofin yana mata hirarraki masu daɗi. A haka har ya soma mantar da ita damuwarta, duk da cewa tsawon shekara da shekaru damuwar yana maƙale a zuciyarta. New York. Kwance yake akan kujerar da ke bakin swimming pool ɗin, daga shi sai three-quarter jeans, hannunsa ɗauke da glass cup ɗin da cikinsa ke ɗauke da coconut juice, yayin da kyawawan idanuwansa ke lumshe kamar mai bacci. Amma a zahirin gaskiya ba baccin yake ba, yana son ya cire tunanin abin da yake yawan damunsa a kwanakin nan. Zuwa yanzu kam haƙurinsa ya fara gazawa, gashi yanzu pain reliever da yake sha ma ya daina yi masa aiki.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.